Hankali, hankali, Abu Hassan. Kai Yakubu ya kai tashi ilaha illallah aiki.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje. Barkanmu da wannan sahiya da marece, sahiyar Juma'a wadda ta zo 9 ga wata na azumi, na wanda yake musulmi suna tunƙaho da shi. Sa'an nan wanda ya zo le premier ga avril 2023, nake ba ku wannan labari na in tabbatar san muku cewa 'yan kokowa waɗanda suka sheƙa daga wata jiha zuwa wata jiha, yau Doso tana nan ta ɗauki wani salo, inda Farjidan Alhaji Abdu Hassan, wanda a can birnin Doso, wanda yake yana neman hanya ta ko ƙaƙa jihar nan ta Doso ta samu cirata bisa ga dukkan jihohi a wajen tanadin 'yan kokowa. Dalilin haka 'yan kokowa waɗanda sun ka cirato daga wata jiha sun ka tunkari jihar Doso, babu shakka Alhaji Abdu, Farjida Alhaji Abdu na Doso, ya karɓe su da hannu biyu, kuma sun sabke kayansu a can cikin Doso. Dalilin haka muke tura muku wannan labari, inda za mu shaida muku cewa haƙiƙa takardunsu har sun kai ga hannun Federation ta ƙasa, wadda ta ba mu labarin cewa wanda a farkon zuwa a can birnin Doso cikin 'yan kokowar da sun ka sheƙa daga Agadas, an samu Salai Dauda, Salai Dauda wanda ya hito daga birnin Agadas, yau magana gada aka ya koma birnin Doso. Sa'an nan akwai Almiya'u, yaro ne wanda yake shi ma yana cikin lokaci, shi ma ya koma can birnin Doso. Sa'an nan akwai Suleiman Halidu, shi ma ya sheƙo daga birnin Agadas ya koma birnin Doso. Sa'an nan akwai Adamu Abdu na Yamai, wanda ke buga ma Yamai, shi ma a hali yanzu ya koma birnin Doso. Yau 'yan kokowa guda huɗu a can ga hannun Alhaji Abdu, Farjidan na Doso, amma akwai wasu na nan tahe baya waɗanda suke za ku ji abin mamaki daga cikinsu waɗanda za su koma birnin Doso. Doso tana can, ƙofa tana buɗe tana jiran wanda duk ya kubcike. Babu shakka lalle ina ganin ga alama akwai wasu nan tahe baya waɗanda suke abin mamaki na, amma saboda takardunsu ba su wada isowa ba, shi ya samu ka dakata bakin nan. Daga na kuma mai da la'ilu ku gubce buza ka tura muku wannan sanarwa a wannan dare a waye sahiya Asabar. Assalamu alaikum.